Rundunar sojojin Amurka ta ce ta lalata jiragen ruwan Iran da dama da ke dasa ababen fashewa a ƙarƙashin teku a daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sha alwashin toshe mashigar ruwan Hormuz da ke fitar da mai daga yankin, lamarin da ya ƙara rura wutar barazanar da take yi na hana jiragen dakon mai amfani da mashigar, wacce kashi 20 na man da ake amfani da shi a duniya ta nan yake fita. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Lamarin da ya ƙara ƙaimi ne bisa barazanar da Iran ke yi na yunkurin hana zirga-zirgar jiragen dakon man fetur amfani da hanyar ruwan da duniya ke jigilarsu da shi da kashi 20. Amurka dai ta lalata wasu jiragen ruwan Iran guda 16 da ke da shan nakiyoyi a ƙarƙashin ruwan. Ko da yake shugaba Donald Trump a shafukansa na sada zumunta ya bayyana cewa babu wasu rahotanni da suka nuna ana yin hakan. Sai dai sojojin Amurka sun bayyana hotunan wasu jiragen ruwa da ba a tantance ba, bayan da tun kafin wannan lokaci Trump ya gargaɗi Iran ɗin akan dasa nakiyoyi a ƙarƙashin ruwan. Bangarorin biyu dai sun ƙara ƙaimi a yayin da yaƙin ya shiga rana ta 11, inda Trump ya yi barazanar kai ƙarin hare-hare masu tsanani idan har Iran ta gaza kawar da duk wata nakiya da ta dasa akan mashigin ruwan na Hormuz. Sa'ad da sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya alkawarin kai hare-hare masu tsanani, yayin da ma'aikatar tsaron Pentagon ta yi ƙarin haske kan adadin sojojin Amurka da suka jikkata a wannan yaƙi na Iran.
Amurka ta buƙaci Isra'ila da dakatar da kai hare-hare kan cibiyoyin makamashin Iran, kamar yadda wasu majiyoyi da ke da masaniya kan lamarin suka sanar. Washington ta aiki da saƙon ne ta hannun wani babban jami'in diflomasiyya ga shugaban ma'aikata na rundunar tsaron Isra'ila El Yazim. A cewar rahoton, gwamnatin Donald Trump ta ambato dalilai uku da suka sanya ta ɗaukan wannan mataki, ciki kuwa har da burin da take da shi a ɓangaren man na Iran. Ma'aikatar da ke tattara bayanan sirri ta Iran ta sanar da kama mutane 30 da ake zargin da yi mata leƙen asiri a cikin ƙasa, cikin su har da wani wanda ba ɗan ƙasar ba. A cewar sanarwar da ma'aikatar ta fitar, ta kama mutumin ne a arewacin ƙasar da wato yana yi wa wasu ƙasashe leƙen asiri, sai dai bata bayyana asalin ƙasar da ya fito ba. Ana zargin mutumin ne dai da bayar da wato da bin diddigin duk motsin jami'an tsaron ƙasar ta Iran, cikinsu har da 'yan sanda da kuma sojoji. Wasu alkaluma da Majalisar Ɗinkin Duniya ta fitar sun nuna cewar kawo yanzu ƙasar Rasha ce ke samun nasara a yaƙin da ake yanzu haka tsakanin haɗakar Amurka da Isra'ila da kuma Iran. Rukaya Abba Kabara na ɗauke da ci gaban labarin.
Wannan na zuwa ne bayan da ake hasashen cewa Iran ta amincewa jiragen man Rasha kaɗai ratsawa ta mashigin Hormuz da tarfe, yayin da ita kuma Rasha ke taimaka mata da bayanan sirri. Baya ga haka kuma akwai yadda matsin lamba ya tilasta wa Amurka sassautawa Rasha takunkuman da ta sanya mata na cinikin man fetur tun bayan da ta kaddamar da yaƙi kan Ukraine. Da yake bayani, shugaban Majalisar Tarayyar Turai Antonio Costa ya ce wannan yaƙi ya baiwa Rasha damar shan iska kan matsin da ta shiga na hana kowace ƙasa sayan manta. Tuni dai Rasha ta miƙa wa ƙasashen Turai ta yin sayar musu da man fetur da sauran albarkatun makamashi idan suna da buƙata, kuma ana hasashen cewa ba su da zaɓi illa saye a farashi mai tsadar gaske. Tun ba yau ba ana ganin Rasha wata babbar aminiya ce ga Iran, a don haka ne Rasha ta yi amfani da damar da ta samu sakamakon wannan yaƙi wajen shan iska da kuma cefanar da makamashinta.
Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya ce ya aike da kayayyakin tsaron sararin samaniya ga ƙasashen Qatar da Haɗaɗɗiyar Daular Laraba da kuma Saudiya domin taimaka musu kan hare-haren da Iran ke kaiwa muradun Amurka a cikin su. Kiev da ta kware wajen kakkaɓo kuramen jirage da Rasha ke harba mata a kowane lokaci ta hanyar amfani da wasu dabaru. Kasashen yankin Gulf sun kashe makudan kuɗaɗe wajen siyan na'urorin tsaron sararin samaniyar su domin tunkarar duk wata barazana daga har-haren Iran. A Najeriya an jima ana tsokaci game da batun bayar da kulawa ga masu buƙata ta musamman a ƙasar, kazalika tare da basu dukkanin damammaki kamar yadda sauran mutane a matsayinsu na 'yan ƙasa yake. To sai dai masu lalura ta musamman a yankin arewacin ƙasar na ƙorafi na rashin samun cikakkiyar dama da kulawa musamman daga ɓangaren gwamnati. Ga dai rahoton Abdulkadir Haladu Kiyawa.
Comrade Injiniya Musa Muhammad Shaga shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin masu buƙata ta musamman a Najeriya reshen jihar Kano.
Ana yi maka ma kallon cewar a cikin al'umma ba wani abu da zaka iya amfanarwa. Idan dai ba a makaranta ba inda za a yi jarrabawa, wannan dole a baka makin da ya kamata a baka. Muna da duk wani Capacity, duk wani kujera da kake tunanin wani ya hau kanta, wallahi muna da waɗanda za su ɗauka.
Masana halayyar ɗan adam na ganin wariya da rashin samun cikakkiyar dama daga gwamnati da kuma al'umma ka iya haifar musu da cututtuka da suka shafi ƙwaƙwalwa. Dr. Ukashat Ismail malami ne a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutse a jihar Jigawa.
Zuciyarsu ta zama iri ɗaya da sauran al'umma, su ma a dama da su harkar ilimi da harkar cigaba, domin su ma su baje bajintar da baiwar da Allah ya musu.
Kowace rawa gwamnati ke takawa don ganin rayuwar masu buƙata ta musamman ta inganta? Sale Zakar Kafin Hausa shine sakataren zartarwa na hukumar kula da masu buƙata ta musamman a jihar Jigawa.
Firamare zuwa mataki na jami'a, dukkansu gwamnati ce ta ɗauki nauyinsa. Al'amarin lafiya, gwamnati ce take kula da al'amarin lafiyarsu. Tattalin arzikinsu, wannan ya haifar da wani abu da muke kira Disability Trust Fund.
Masu buƙata ta musamman dai na ci gaba da kalubalantar yadda ake mayar da su saniyar ware a dukkan al'amura da suka shafi al'umma. Abdul Kadir Haladu Kiyawa.